A gidan su Hafsa kuwa, ƙawar Hasina, ita ma haka take kamar harija, ko da yaushe ba ta da aiki sai tsayawa a ƙofar gida. Duk wani shaiɗanin saurayi da yake unguwa yakan ɗan leƙo zauren su. Da yake ita ma ba ta sa rigar nono, ba ta sa riga, daga hijabi haka sai zani. To saboda yawan yin maganganun iskanci da take yawan yi da samari, in ta kira su zauren, kowa yana da daman da zai ɗan miƙa hannu ya taɓa nono. Wasu ma har ɗuwawunta suke ɗan daka haka, ita kuma ta yi ta dariya. To kamar kullum dai yau ma ta fito ƙofar gida. Sai ga wani saurayi na unguwansu da ake ce ma Buba. Kowa ya san Buba kwarto ne, ba shi da aiki sai cin 'yan mata. Sai ta gan shi ta ce, "Buba!" Ya juyo yana ganin Hafsa sai ya dawo ya shigo zauren gidan nasu. Sai ta ce, "Buba, yanzu ka daina kwartanci?" Ya ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Cewa ne ka daina kwartanci." Ya ce, "Kuma kike ɗaga murya har gidanku su ji?" Ta ce, "Gidanmu ba kowa. Sun tafi dubiya asibiti, ni kaɗai aka bari." Ya ce, "To wallahi zan bi ki gidan da gudu." Ta ce, "To ni ina tsoron ka ne da zan gudu?" Ya shigo ya matso, ta ce, "An ce Buba kwarto." Yana zuwa kuwa ya rungume ta. Ya shafa ɗuwawunta ya fara matsa mata nono. Sai ta ce, "Ni ma kwartancin za ka nuna min?" Sai ya tura ƙofar gidan nasu ya sa sakata. Tana tsaye tana kallon shi, ta ce, "To nuna min kai kwarto ne in ga abin da za ka iya." Kawai Buba ya sa hannu ya cire mata hijabi, ya ga nonon nan nata a tsaye. Ga su cikakku sai ka ce gugan roba saboda manya-manya ne nononta. Ai kuwa Buba ya fara tsotse mata nono tana tsaye. Can kuwa sai numfashinta ya fara ɗaukewa saboda daɗi yana ratsa ta. Ta miƙa hannu ta kamo buran Buba. Shi ma yana ta wasa da nono, yana cika hannu yana matsawa yana tsotsa yana murza mata kai. Ai kuwa Buba ya kama ta ya kwantar da ita a ƙasa. Irin zanin nan ne ta sa mai igiya. Da ya kasa kwance mata kawai sai ya ɗaga zanin sama sai ya ga durin nan buzu-buzu da gashi. Ai kuwa nan ya danne ta ya fito da burarsa ya soka mata a cikin zauren su. Buba ya ci Hafsa, ya yi mata ci kyakkyawan ci. Bayan da ya gama cinta ne ya tashi ya sa wandon shi, ita ma ta tashi ta ce, "Allah ya isa cin da kai mun Buba, wallahi wata rana sai na rama ni ma." Ya ce, "Me za ki rama?" Ta ce, "Cin da kai mun mana, mugu kawai azzalumi, ka je kana cin durin da ba naka ba." Buba ya ƙyalƙyale da dariya ya sake kamo ta. Ita kuma ta juya baya sai ɗuwawunta yana gugan buran Buba. Shi kuma ya ci gaba da matsa mata nono yayin da ta sa hijabinta. A nan dai ya ci gaba da matsa ta sai mammatsa ta yake, ya daɗe yana mammatsa ta, ita kuma ta yi shiru. Da ya sake ta ta kamo buran shi ya ce, "Ki sake min bura mana." Ta ce, "Ba zan sake ba, lokacin da kake matsa min nono na ce maka ka sake ne. Yanzu ni ma ai baka da hurumin da za ka ce in sake maka bura." Buba ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "To bari in fito miki da ita." Kawai ya zaro buransa ta riƙe buran. Ta gani ya ce, "Ko za ki sha ne?" Ta ce, "Allah ya sawwaƙe. Ka sa min buran a cikin duri sannan kuma ka ce min in sha, in sha me? Kayan ƙazanta zalla." Buba ya buɗe ƙofa ya fita ya ce, "Sai na sake haɗuwa da ke. In kin isa ki zo ɗakina ni ma ki min kwartanci ki ci ni a ɗakin." Ta ce, "Ai na san ɗakin naka wallahi. Duk ran da na samu dama wallahi zan zo sai na ci ka a ɗakin ku." Buba ya tafi yana dariya. Dama fitowan da yana neman durin da zai ci, to yana samu ko ya koma gida. Ita ma ta shiga gida ta zauna kenan bayan ta buɗe ƙofa. Tana zaune sai ga Hasina ta shigo cike da farin ciki suka tafa. Ta ce, "Mutuniyar ina kika shige ne kwana biyu ba ziyara?" Ta ce, "To ai ke ma ba ki da kirki, ba kya kawo min ziyara. Saboda in ba na zo gidanku ba ke ba kya zuwa gidanmu." Ta yi dariya ta ce, "To ko akwai labari ne na ganki cike da farin ciki?" In ji Hafsa. Sai Hasina ta ce, "Eh wallahi, wallahi ke dai wani saurayi ne Abdul. Ya iya soyayya." Hafsa ta kalle ta, ta wani kashe ido ta zazzaro mata ido ta ce, "Shegiya, ya iya soyayya ko dai kin samu wani ne da ki mammatsa ki yana sha miki nono? Saboda kin san da kin ji mace ta ce tana masifar son namiji a wannan zamanin. Ta ce ya iya soyayya, to wallahi ba komai ba ne, sha mata nono yake yi yana rungumanta, ya iya Harka. Hasina ta ce wallahi ke dai na samu sai zuba min ruwan daɗi yake da kalamai masu daɗi. Duk na haɗu da shi sai in ji wani jikina ya mutu. Ya rungume ni in rungume shi muyi soyayyar mu sarran mu. Sai ta ce to ai ke baki ma sani ba. Irin soyayyan da kike faɗa a ƙofar gida ba ta yi sai kin bi shi ɗakin shi. Sai ta ce wallahi ke dai. Ta ce Hafsa wai ya abin yake ne? Ke ma fa na ga me yake faruwa ne? Na ga nonon ki sai ƙara girma take suke yi. Ta miƙa hannu ta matsa nonon Hafsa ta gansu manya-manya ta ɗaga hijabi ta gansu kuwa turtsa-turtsa da su. Ta ce Hafsa wai me kike sha ne nonon ki yake girma haka? Wallahi ni ma ina so nono na yayi irin wannan girma. Ga su a cike manya-manya da su. Hafsa ta ce mata ba komai ba ne wallahi. In dai kina son su girma dole sai kin nemi saurayin da yake cinki yana baki maganin da ba za ki samu ciki ba to ko ina jikinki zai ciko yayi ɓulɓul. Nonon ki su ciko su yi girma su yi tsawo. Ta ce kalli kan nono na ki gani, ta nuna mata daidai kan nonon ta ga ya yi wani tsawo kan nonon sannan can ƙasan kuma ya yi wani faɗi ya yi jajazir da shi. Ta yi dariya ta ce gaskiya ni ma ki haɗa ni da irin wannan saurayin wallahi ina so in ga na cika haka. Ta ce kuma za ki ga ɗuwawunki su ma sun yi girma. Kina tafiya suna motsawa duk inda kika wuce sai an bi ki da kallo. Ta ce Allah mutuniyar? Ta ce eh. Ta ce to gaskiya ni ma zan so irin saurayin da zai bani kulan nan saboda ni ma ina son in ga duk inda na wuce ana kallo na jikina ko ina yana juyawa yadda zan riƙa ɗaukar hankali. Suka tafa. Sai take cewa bani labarin Abdul, a ina kuka haɗu kuma ya aka yi? Ta ce ke dai wallahi kawai tare ni yayi a hanya kusa da gidanmu na nuna mishi kawai da daddare ya zo muka fara soyayya ringiɗe ringiɗe dai. Har dai muka zo mu ma muna ƴan eh ne. Ta ce kuna ɗan taɓe-taɓe da shan nono? Ta ce eh wallahi. Ta ce buran shi na da girma ko baki taɓa ba? Ta ce tana da girma mana. Ta ce to wallahi ba za ki san soyayya na da daɗi ba in ji Hafsa. Sai kin fara ba shi duri. Sai ya cika miki duri da ruwa za ki ji wani daɗi mai kwantar miki da hankali. Hafsa ta ce ai mun yi ma sau biyu. Ta ce sau biyu? Ta ce ya kika ji? Ta ce wallahi da daɗi. Ta ce to shi kenan barka da shigowa club. Suka tafa suka rungume juna. Sai ta ce to yanzu abin da za a yi, jira na za ki yi har su umman mu su dawo daga asibiti. Dama ina da inda nake so in je. Sai ki raka ni ɗakin wani saurayi na. Ba mamaki ke ma ki samu wanda zai ɗan mammatsa ki. Ta ce Allah ko mutuniyar? Ta ce eh wallahi. Ta ce to tunda ba za su yi mana aure ba ai ba za su hana mu mu ji daɗin mu ba. Suka tafa suka yi dariya. Suka ci gaba da hiransu har zuwa wurin ƙarfe 1 da wani abu sai ga umman Hafsa da ƙannenta sun dawo. Hafsa ta shiga ta yi wanka yayin da Hasina take ɗaki tana jiran ta. Bayan da ta fito ne suka ci abinci, kasancewar su tun irin ƙarfe 11 zuwa 12 ake gama abincin rana a zuba a cikin flask saboda kar ya huce. Da suka ci abinci sai Hafsa ta ce ma ummanta za ta raka Hasina wani wuri amma da yamma za su dawo. Ta ce to kada dai ku kai dare. Suka ce to. Suka juya suka fita da Hafsa da Hasina. Ba su tsaya ko ina ba sai GRA. Suna zuwa GRA kuwa mai adaidaita sahu ya sauke su. Bayan da ya sauke su ne sai Hafsa ta kira waya. Ta ce hello, ga mu mun zo ni da ƙawata muka zo kamar yadda na rubuto maka text ɗazu. Gashi mun zo tare da ita. Kana ina ne? Ya ce ina ɗaki. Ta ce to ai gidajen naku ne da iri ɗaya. Ba na gane su amma ka zo muna nan bakin titi wurin shigowa unguwarku. Ka zo sai mu koma ɗakin tare. Ya ce to. Bayan ya kashe waya ne sai Hafsa take cewa ki kwantar da hankalinki, wannan saurayin nawa duk irin magungunan da za a baki jikinki ya ciko baki tsoron yin ciki da sauransu shi zai baki, kuma wallahi sun iya ci da shi da abokansu. Sai Hasina ta ce sun iya ci dukansu suke cinki ko shi kaɗai yake cinki? Ta ce a'a, ke ma kin san tunda harkar nan dai daɗi ne da ita don ina da saurayi yana ci na idan na ga abokin shi ya burge ni. Duk ran da ya karɓi namba ta kuma ya kira ni wani wuri ai zan je mana.
Sai in nuna kamar ban gane ba, na san shi ma can da aka yi min ne yake so ya zo ya ci banza. Ba na hana su, tun da girma na yi na gan shi a wurin. Sun daɗe ba su daɗe suna tattaunawa ba kuwa sai suka hango shi ya karyo kwana. Ya zo yana zuwa da murmushi ya miƙa ma Hafsa hannu suka yi musabaha. Hasina ma ya miƙa mata, ita ma ta miƙo. Suka gaisa sai ya ce to shikenan, sannun ku da zuwa, yanzu mu ƙarasa gidanku. Suka ce to ba matsala, suka juya suka tafi. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Masu Abin Daɗi. Kar a manta a danna mana subscribe.